Manya-manyan masu ilimin da muke tsammanin su cire mu daga musiba, a bakin su muka ji wannan jahilci. Akwai wani babban barista da aka yi, barista ne na ƙasa da ƙasa. In an ce barista, lauya na ƙasa da ƙasa, wanda irinsa Afirka ba su da yawa, wanda kowace ƙasa da irinsu ne take takama ta fita daga matsala. Mu ma da irinsu in muka same su da gaske suna son al'ummar su, wallahi irinsu za su iya kare ƙasashenmu, su ba mu kariyar da mu ma za mu kai manyan ƙasashe. Kash, amma sai aka yi akasin haka, ya zamanto wasu yake karewa. Ya shiga yana cewa, ana mashi tambaya a rediyo, a BBC da waye-waye, ya ce shi a gada mashi ƙasa ɗaya tak da ta taɓa ci gaba a ƙarƙashin mulkin soja, babu ita a duk duniya. In ka ga an ci gaba, ya ce a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne. In ka ƙasa ta samu lafiya, ya ce a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne. Muka ce barista, mun ji kunya, domin ko ɗan firamare ya yi wannan magana za a taka mishi birki, wallahi ya an ji kunya. Muka ce barista, da Allah bar mu tambaye ka, Libya ta ci gaba ko ba ta ci gaba? Eh, tambaye ku riƙe, ta ci gaba? A zamanin wata ci gaba?
Gaddafi.
Gaddafi wala hula ne ko soja ne? Kanar Gaddafi, kanar ake ta
Soja ne.
An yarda ta fi Najeriya, an yarda da Afirka ta yadda ya zama shugaban Afirka ma ta hanyar kuɗi da inganta rayuwa. Har yanzu 'yan Libya, mulkin da rayuwar da suke ci tana jin daɗi, da motocin da suke hawa da abincin da suke ci, wanda Gaddafi ya tanada musu ne. Waɗannan 'yan demokuraɗiyya da suka zo 'yan zanga-zanga, har yanzu ba su yi wani komai dai su ci albarkacin wancan da aka tara. Da Allah zan tambaye ku, tsakaninku da Allah, Sudan a zamanin Albashir ta ci gaba ko ba ta ci gaba? Albashir soja ne ko ba soja ba? To bari mu koma Najeriya. Najeriya da aka yi siyasa farko, rigingimu ne aka yi ta yi da zage-zage da dabanci ko ba su aka yi ta yi? Zan ce tsakankanin NEPU da APC me ba a yi ba? Duka jam'iyyun arewa ne. Wanda tana ƙarƙashin Malam Aminu Kano, wanda tana ƙarƙashin Sardauna. Kullum rigima suke, ana kama 'yan NEPU ana rigewa. Can kuma akwai jam'iyyar Awolowo, ita ma kullum rigima ake da. Can kuma wannan kudu maso gabas akwai jam'iyyar Inyamurai, su ko wannan duk ba jam'iyyu ba ne. Sai da aka zo aka yi juyin mulki, inda aka yi juyin mulki aka ma juyin mulki juyin mulki. Dan da aka yi juyin mulkin su Sardauna, to kafin su wanda suka yi juyin mulki aka sake musu juyin mulki, Ironsi ya hau. Shi Ironsi ya yi wata 7 aka sake musu juyin mulki, aka ɗora Gowon. Aka yi yaƙi na shekara 3, Najeriya ta yi nasara. Ga wanda ya kama mulki daga wancan lokacin, daga 1970 daidai zuwa da 76 ya sauka, shekara nawa kenan?
6.
Sai da ya zamanto duk darajar da kake ga ɗan Najeriya ya yi da arzikin da ya samu, ga wanne ya sa ya yi odoji. Kamar in kana aikin gwamnati ana biyan ka jika 100, in ya baka jika ɗarinka sai ce a ƙara maka jika ɗari ɗari so 30 ka yi gini, ai ƙasa ta samu kuɗi. Ya ce masa an samu man fetur an saida, ya kamata al'umma talakawa su sani. Aka raka wuraren noma, shine aka yi irin dam ɗin nan na Thomas wanda kuke gani a Ɗanbatta. Aka nemi kayan noma irin na zamani yadda ka san Indiya da China take da wannan, har jirgin sama da zai kashe ƙwari akwai wurin yin shi. In kuka lura tun daga kafin ka zo Thomas, gidaje ne da gine-gine da wannan duk gidan gona ne, har da wuraren da za a iya gyara jirgin sama da inda ake kera tarakto ta noma, duka 'yan siyasa suka kashe shi. Shi wannan sojan da a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano na wannan wake da su za ku tabbata Abdu Bako, shine yayi wannan bayan ya Thomas Dam, yayi kuma Tiga Dam. Aka koma aka yi Daɗin Kowa Dam, aka koma aka yi wasu dama-damai a wurare. Najeriya ta samu abinci, ta samu arziki, duniya ta santa. Ƙarƙashin mulkin wa?
Soja.
Ana zawwa 1979 da aka ba Shagari, kawai sai aka koma wannan haɗace-haɗacen na dabanci da sace mutane. Sai da Buhari ya zo taka masa birki, aka yi wani abu da ake cewa yaƙi da rashin da'a.
Na'am.
Wayan da 'yan Najeriya duka ba su da'a, sai an koya musu da'a. Latija a ce ba su da'a. Haka kuma aka yi ba su da da'a, dan sai latijo ya zage ka a aikin banza saboda jam'iyya. Aka daidaita su, aka musu gyaran sahu da wannan sai Muhammad da gyaran kafireto, suka san iko iko ne. Aka ma Buhari juyin mulki saboda ganin abin da zai yi. Baban gidan da ya zo ci gaba, shi baban gidan da ya kare abin da zai kare ba, ya ɗora ana shonikan wannan Abacha ya ce hau motarka Mai lambar Sakkwato kira Fijo, ka san yadda dare maka ka yantar da ka ya hau mota shi sa ji kashe ya tafiye shi. A bace ɗauki ƙasai, ƙasan nan aka zamna lafiya. Yan Najeriya suke jaje, yan demokura suke ta zuga mutane, haka buɗe rediyoyi wanda suke tura ma mutane mummunan ra'ayi. Yanzu aka zo 1900, wannan baban gida, wannan Abacha, Allah mishi rasuwa, aka ba shi fauzin fazo ya ci ya mutu. Shikenan Abdulsalam ya kama. 1999 Abdulsalam ya danka ma Janar Olusegun Obasanjo a matsayin ɗan siyasa. Yana hawa sai wajen da suka barke da rigima, aka samu rigima a Taraba, aka samu rigima OPC a Lagos, aka samu rigima a Shagamu, aka samu rigima a wannan a Yalwa Shandam, aka samu rigima a Tafawa Balewa, aka samu rigima a Kano, aka samu rigima, wallahi rigima he ne kai ga ko a yaƙin basasa ba a kashe mutane irin wannan ba. Wanda wannan rigimar har yau akwai hanyoyi da a Najeriya baka isa ba ka bi su in ba dan wannan kabila ba ne kai. Sun kai hanyoyi guda bakwai kawai yan daba za su tsare ka, yan ta'adda, yan wannan kabila su yanka ka. Har general da soja sun, general alƙali dan Fatasku ne ya biyo nan aka yanka shi, aka yi gunduwa gunduwa shi, aka nasa shi cikin wani dam, wani wannan wani gulbi. Sai da aka zo aka kalli mota shi, aka ce aka bincika aka samu gawar shi an masassara ta. Karkashin me aka yi wannan abu?
Siyasa.
Da Allah, in demokuraɗiyya na abin arziki ce aka ba tsakanin tashin hankalin. Ƙarƙashin demokuraɗiyya aka ƙirƙira Boko Haram. Ƙarƙashin demokuraɗiyya aka ƙirƙira ne kidnappers. Idan ka tafi Mali 2012, a ƙarƙashin demokuraɗiyya ne waɗannan 'yan tawayen suka shigo. Ba soja suka yi mulki ba aka suka zo, a'a, a ƙarƙashin mulkin farar hula ne ƙasar ta rikice ta rabu biyu. Soja sun yi juyin mulki don su daidaita al'amurra, kuma 'yan demokuraɗiyya suke musu cakulkulu don kar abin ya daidaitu. Burkina sanda ta shiga cikin matsalar ta wannan ta'addanci, ƙarƙashin zuwa suka ta shiga. Mu a 2011 lafiya da muke zama ko ba lafiya muke zama? A ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya muka shiga ne. Boko Haram a ƙarƙashin mulkin wata zo? Ƴan wancan da ake cewa ƴan jihadi a wajen ta na ƴan ƙarƙashin mulkin suwa suka zo? Kwara hula ko soja? Soja ne ya kasu ko ƴan demokuraɗiyya? Idan da demokuraɗiyya wani arziki ce take sa ma mutane zama lafiya, ya kamata ta ka? Kai, akwai ƙasashen ma da tun da aka yi su ba su taɓa yin mulkin soja ba, kuma ba su zama lafiya. Kamaru tun da aka ƙirƙire ta 1960 ta samu mulki, har yanzu shugaba biyu kaɗai ta taɓa yi, kuma ba su taɓa yin mulkin soja ba, duka da 'yan siyasa ne. Ahmadu Ahidjo ɗan siyasa ne, ya ba Paul Biya ɗan siyasa ne, demokuraɗiyya ce. Amma me ya sanya a ƙarƙashin demokuraɗiyya ba ta mulkin soja ba aka samu bambanci tsakankanin Ambazonia, yankin Bamenda, da yankin wannan Yawunde da na Duwala? Wannan Ingilishi suke, wannan Faransanci suke yi. Sai mai Ingilishi ce bai raba da mai Faransanci, mai Faransanci ce bai raba da Ingilishi. A cikin su ba wanda Faransanci nan ko Ingilishi yaran uban shi ne, suke ta kashe junansu. Su wane ne? Bayan demokuraɗiyya ba ne? Akwai tsiyar da ba su suka ta ba. Kuma sannan mu koma inda ba a mulkin demokuraɗiyya, Saudiya da mulkin demokuraɗiyya suke, sun yi mu nan ko ba su yi ba? Kana gama Saudiya da wata ƙasar banza ko mun demokuraɗiyya ku? Dubai demokuraɗiyya suke? Kai ya kake ganin Dubai? Amurka ma bata kai ta ba. In za ta ci bashi wajen Dubai za ta yi ko Saudiya. Ita ma Amurka uwar demokuraɗiyya da Ingila wadda a nan ne headquarter demokuraɗiyya take, su ma mutsiyata ne sai sun je can su ci bashi. Kai ya kaɗan demokuraɗiyya, mu je Qatar. Demokuraɗiyya ake? Sakaran banza, jahili da baka san abin da kake ba. Wannan abin da muka ce, in an yi juyin mulki, mutum ya ɗauki gwamnati, dole ne a mishi biyayya. In ma ba Cani ba ne, in ma sunan shi wani abu daban, to wannan abin ne za mu faɗa. Ba Canin ba ne kawai muke so. Mun ji kuna cewa wai Cani ɗan gidan ɗan garin su shugaba Shu'aibu Muhammad ne, shi ya ziga mutane. Wannan zance ne na banza kuke, irin wanda dama mutanen banza sun saba zancen banza. Shu'aibu Muhammad ya da shugaba Cani. Abin da ya gama su kawai a gaya mishi gaskiya. Kuma abin da aka gaya ma wannan tunani na gaskiya, ai an gaya ma 'yan dimokuraɗiyya suka yi girman kai ba su ɗauka ba. Jaraba ta tattar da su, Allah ya wargaza su. Kana nihin idan bai bi ba shawarar da malamai suka ba shi da aka waraka? Ku 'yan siyasa da ku aka bi ta tsarin ku, da ƙasar nan bata kai haka ba. Ya nuna ba ku da ilimi, ba ku da hangen gaba, ba ku da nazari, saboda ku Yadda ka san gahiya in ta ga gyaɗa, ba ta san a ƙarƙashin gyaɗar da almijir ba. Dabbobi ne. Kun yi ilimin banza, kun yi wayan banza, kun sa a riga banza, mahaukaci ne cikin riga, ku taya muku maganin hauka. Daga ganin mun yi kama da wanda za mu fadanci. Yau ma in ya saba ma Allah ya fito da kafircin da kuka fito da shi, yace ba za a yi kiran sallah ba, yace za a yi wannan menene durwa da me ake kiran shi da kil. Billahi ladhi za mu fito hili mu ce yayi kafirci, kuma wannan abin kuma mu wannan mu la'anci abin. Idan yace zai canza mana ɗabi'unmu da al'adunmu kyawawa da addininmu, mu za mu to mu yaƙe shi. Ku kuma ba ɗabi'un ku ya dame ku ba, ba al'adun ku bai dame ku ba, ba addinin ku bai dame ku ba, me za ku samu ne? Kuma ka gane, ko ka nema abin da Allah ga dama shi zai baka. Man kana yuridu hayatid dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Saboda haka kai hankali, duk abin da ka tambaya inda ku ya da muna da amsar shi. Wannan kadan muka ma.